'Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa Allah ya ƙaddara saduwar mu a wannan masallaci na Juma'a na Federal Locus Bauchi. A yau Ramadan tana 23, hijirar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan uku shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya da jinjina wa Allah subhanahu wataala, muna kuma gode wa Malama Hawwa'u da ta ɗauko mana maganar tarbiyya, wanda na yi imani da Allah ke da ni mun san cewa wannan shine matsalolinmu. Abinda malama take faɗa shine dole mu gina ruhin 'ya'yanmu, mu gina musu gangan jiki, mu kuma gina musu lafiyarsu. Wanda wannan duk lokacin da kika yi kuskure, daga lokacin da kika haifa yaro zuwa shekara 7, da ki rubuta ki ajiye, kin samu matsala. Daga lokacin da kika haifa yaro zuwa lokacin da yaro ya kai shekara 7, kin samu matsala. Na ga wani lokaci bana mantawa, a cikin abin da ta faɗa guda ɗaya zuwa biyu, wani abu ya faru. Abin da ya faru shine wasu mutane suna cin abinci a waje, sai wani yaro ya fito neman maman shi, bai fi shekara 3 zuwa 4 ba, sai yana ta kuka. Sai wani yana zaune a da'irar da suke cin abinci, sai ya ce, "Ni bana son irin halin yaran kwaɗayin nan, da Allah." To sai aka ɗebi abinci aka dangwala masa, yaro ya kalli abinci ya kau da kai. Sai can ɗayan mutum ya ce, "Ina ga nama yake so." Sai aka ɗauka, ko kallon su bai ba, yaro yana ci gaba da kukansa. Can sai maman suka buga suka rawa, sai maman ta zo, ya runguma maman yana kuka, suka ji mamaki. Yara, ɗan ƙaramin yaro a bashi nama bai ci ba, a bashi abinci bai ci ba, saboda an tarbiyyar da rushin shi akan haka, ba kwaɗayi ba. Ni da nake zaune a nan, abin da wannan lecture da ta yi ya tuno min abubuwa da dama. Cikin abin da ya tuno min, ni yaran nawa na tuna. Wata rana bana mantawa, ‘yata tana da shekara 6 zuwa 7. Wata rana na ɗauki kin mota a hannuna, sai na ansa waya. Wata mata ta ce min za ta zo, sai na ce mata bana nan, na fita. Kuna jin zancen nan? Ina gida na ansa waya ne, ga kin mota zan fita ne, ban fita ba tukunna, zan fita. Sai na ce mata zan fita, sai na ce mata bana nan, na fita. Sai ta bi ni har jikin mota. Sai ta ce, "Mommy, why did you lie to her?" Wannan kalma ta use, wallahi har gobe ina jin wannan abun a jikina. Ba wata ba ne, ƴata ne. Ta ce min, "Mommy, why did you lie to her? Me yasa kika mata ƙarya?" Sai na ce, "I lied to her? I lied to her how?" Sai ta ce, "Mommy, you were at home, you're not out yet. Da kin ce mata zan fita, ba na fita ba." Mun gane wannan? Da kin ci, ita ta san yarana, yarana wasu irin yara ne, ni kuma ni na ba su wannan kofan, ko kuskure ne za su gaya mun. Wallahi ni ƴaƴana ko kuskure ne ga da ga za su gaya mun. Mun gane wannan? Kuma zan ɗauka zan roƙe su. Muna ganewa da ikon Allah, saboda ko ni ma ajiza ne, dama na musu tarbiyyar ne don su zame min ido. Mun gane? Ta kama ta tafi, shikenan. Wata rana da safe kuma socks ɗin makarantanta sai ba mu gani ba, tana sa leggings haka ɗin nan su sa uniform, sai ba mu ga guda huɗu gaba ɗaya ba. Sai na ce, "Oh, kin ɓoye, kina so in siya miki ne, ba zan siya ba. Kina so in siya miki, to ba zan siya ba." Sai ta ce min, ta gama muka yi sallan asuba da ita, sai ta juya sai ta ce min, "Ai azzannu zambu walau kana haqqun." Zato zunubi ne ko ga gaskiya ne. Sai ta ce min, "Mommy, a ina ne kika gani na ɓoye socks?" Na ce, "Ban ganki ba. A ina ne kika gani na?" Nace, "Wallahi ban ganki ba." Sai ta ce min, "Mommy, ki ji tsoron Allah." Na ce, "Gaskiya ne. Ba kyau mutum ya faɗa abin da ba shi da ilimi a kai." Na ce, "Gaskiya ne." Sai ta ce mu je mu nema, muka nema muka ta ce, "You see." Na ce mata, "Sorry, Allah ya baki haƙuri, ki haƙuri." A wasu ta ce, "Me yasa zan ɗau ɓoye socks saboda ki siya?" Na ce, "Gaskiya is a bad habit." Kun ga muka ajiye wannan banan nan, na ba da washe gari zan je in ba da wani lecture, yaro na yi min wani abin da ya tsoratar da ni. Ita ta san yaron, ko da na zo yanzu ce min ta yi ina gezina. Muna ganewa? Wallahi ya tsoratar da ni. Yaran mu wallahi mu gyara halayyar mu, abin tsoro. Ina kwance yana falon baban shi suna jin wa'azi da shi da Kabiru Gombe. Kabiru Gombe na wa'azi, suna jin wa'azin Kabiru Gombe. Sai magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani gawa ana bin shi bashi bai masa sallah ba. Sai ya zo ya min, "Mommy, mommy," ya buge ya tashe daga bacci. Sai ce min, "Dan Allah kina da 1000 ki bani?" Sai na firgita da daddare, it was around 9:30 to 10.
Sai na ce, wani irin 1000 ba kaman yaya, me za ka yi da 1000? Na tashi very furious. Sai ce zan biya bashi ne wa ya Ahmad, wannan yaro na da ya kawo ni. Sai na ce ah, sai na dudduki raina ya ɓaci. Na ce yaushe ka fara cin bashi? Me za ka yi da bashi? Me sai ka fara? Sai na ga ya sa kuka. Sai ce mommy, ba bashi na ci ba, na karɓa bashin ne na ba wa matar ofisan yasa ne. Muna ganewa, ita goya shi lokacin na yi aihuwan tsufa, so komi ita ta mishi, yana son ta kamar zai yaya. Mun gane? Sai ce ya karɓa ya bata wata rana ne. Ku ji abin da ya faru. Sai na ce masa tun muna mu biyu da ni da kai, kar ka kuskura ka min ƙarya, ka gaya min gaskiya. Ce mom, kin san ba zan miki ƙarya ba, Allah zan ji tsoro ba ke ba. Wallahi yaro bai kai shekara 8 ba. Kuna jin zancen nan? Sai na ɗauka, sai na ce masa to kar ka bari fa. Sai ce mom, ki kira ta. Shi Ahmad baya nan. Sai na kira ta. Ina kiranta da ta zo ta zauna, ta daga ido ta kalle ni. Sai ta ce, ce mata yaushe ne ya karɓa 1000 a wurin ofisa ya baki kika siya leda? Sai ta ce wata rana ne za a yi alale. Sai na ce ya bani 1000, sai ya ce ba shi da 1000. Sai shi wannan garin sai ya ce ka bata ni zan baka. Muna gane zancen nan? Ka bata ni zan baka. Wannan abin ne ya ɗaga mishi hankali, ya duba cewa fa ya ce ya bashi 1000, bashi ne 1000 bashi ya biya kafin ya mutu a kasa masa sallah. Mun gane wannan? Hankalinsa a tashe, in bashi 1000 ne biya. Ai sai na rungume shi na bashi haƙuri. Na ce masa dan Allah ka yi haƙuri. Na shiga ɗaki na ɗauko 1000 na ba ya kai wan ya ki karɓa. Sai suka ɗauka ma mafarki yayi, dan sun gan shi yana kuka da hawaye, yana bashi 1000 shi, ya ce ka karɓa. Yana zuwa na ce masa kai dole fa karɓa 1000. Na ce masa ai dole karɓa 1000, karɓa 1000. Idan ba haka ba, ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba. To na baku wannan misalan da ni karan kaina ne ba wata ba. Balle ki ce wai labari na ɗauko a wuri, a'a, da ƴaƴana ne a cikin gidana. Duk abin da kike yi, duk duniya ba su da uwa ta gari irin ki. Duk duniya ba su da uba na gari irin mahaifinsu. Su abin da suka sani shine tarbiyyar gidansu suke displaying a ko'ina. Wannan shine. So majority ƴaƴanmu sun lalace, wallahi ba waje ba ne suka lalata mana ƴaƴa, mu muka ɓata ƴaƴanmu. Kuma ni ban kullum ina faɗan wannan abun, ban san ko yana damun ku ba. Ban san ko yana damun ku ba. Nuna mana yatsa da ake kullum ana Hausa Fulanin nan, ni wallahi ban san ko yana damun ku ba. Amma duk wani lalacewa sai a ɗaga mana yatsa, duk wani rashin kunya a ɗaga mana yatsa, duk wani rashin kamala a ɗaga mana yatsa, baya damun ku. Wani gudumawa muka bayar da ni da nake zaune da malama da take zaune da dukkan mu da muke zaune nan, wani gudumawa muka ba wa al'umman da za a tsaye da mu a gaban Allah a tambaye mu, domin muna da haƙƙi a cikin wannan al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mun nan makiyaya ne, kuma za a tsaye da mu a tambaye mu game da haƙƙin da aka ba mu ko kiwon da aka ba mu. Muna gane wannan?